Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri da mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku yadda zaka canja mutum suna a cikin Facebook. Ta yaya ake canja mutum suna a Facebook? Bayanin da zai biyo baya shine, wani lokacin idan ka duba zaka ga kamar yadda kake ɗaukar lamba a WhatsApp kai saving sunan mutum ka canja masa suna. Saboda me? Wani yana canja suna saboda tsaro, wani kuma zaka ga me ya sa mutum asalin sunansa, wani kuma zaka ga baya so ma mutane su san da wane yake mu'amala. To a cikin Facebook ma zaka iya amfani da misali suna na Mahadi Ado Ibrahim, sai ka ce yau kana so kawai daga Mahadi Ado Ibrahim kana so ka maida ni misali kawai aboki, friend, ko kuma wani suna daban dai wanda kai kake ganin ya fiye maka kwanciya a rai. To duk lokacin da na tura maka saƙo zaka dinga ganin wannan sunan da kai rubuta min shi ya fito. Alhalin misali ne a Facebook ina amfani da suna Mahadi, kai kuma sai ka saka mun kamar friend ko kuma aboki ko kuma wani sunan tsokana. Duk zaka iya yin wa'annan abubuwan saboda kamar yadda na faɗa muku sirrika ne, kowa da irin kala abin da yasa zai canja suna a ciki. Wani kuma zaka gani yana da budurwa baya so ta san yana chatting da wata, zaka iya canja mata suna. Ko kuma kina da sarwayi ba kya son sarwayin ke san kan cewa da wani kike chatting, sai ki canja mata suna zuwa sunan ƙawarki ko sunan wani abu haka. To da zarar kana chatting da mutum sai ka ga misali da an turo sai ka ga wannan sunan da ka saka masa shi zai fito a matsayin wane ya turo maka sako. To amma kafin nuna muku yadda ake yin wannan abun, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon ita ce Tech and Tricks kamar yadda kuke gani haka. Tasha ce da take yin bidiyo irin namu na technology wanda yake wayarwa da al'umma kai wajen ilimin kimiyya da fasaha da kuma duk irin abubuwan da muke akan tasha ta Mahadi Tech, duk shi ma yana yin irin su, har ma wasu abubuwan da ba ma yi. Idan kuka shiga wannan tasha ta Tech and Tricks za ku ga abubuwa da yawa wanda yake kuma za ku karu, tunda mai abin ilimi ne zai iya kasancewa yayi abin da ni ban yi a cikin tasha ta ba. Sannan kuma da Allah idan kuka shiga tashar nan kamar yadda kuke gani, da Allah ku danna masa subscribe, sannan kuma ku danna masa ƙararrawar sanarwa. To duk lokacin da ya saki sababbin shirye-shiryensa za ku dinka samu. Zan saka muku link ɗin wannan tasha a description, da Allah ku taimaka ku yi masa subscribe. To mu shiga dan nuna muku wayannan hanyar da ake canja mutum suna a cikin Facebook.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda ake canza suna a Facebook, kuma na yi magana kan cewa yadda idan ka turo saƙo za a gane kan cewa ba kai an canja suna. Misali sunan mutum Mahadi sai ka mai da shi Umar, ko kuma kina da sarwayi ko kana da budurwa, duk wanda yake so canja sai ka canja. Misali kai na ba kya son sarwayin ki ya ga sunan wani namijin, sai ki canja shi da suna misali Aisha, ko kuma ba ka son budurwarka ta ga wani suna da kake chatting da wata, sai ka sa mata suna, sai ka sa mata sunan namiji. Ko kuma misali budurwarka ce kake chatting da ita kake so ka sa mata suna irin na 'yan soyayya da kuke faɗa wa junanku, duk zaka iya rubuta a Messenger, inda idan sako ya fito ta nan sama za a ga kan cewa sunan nan da aka saka na wanda ka canja shine zai dinka fito a matsayin wane ya turo sako. To ya za a yi wannan abin? Idan kuka duba kun ga Facebook, amma mai Messenger shine gurin tura sako, message kenan, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, yanzu misali ga wannan wani abokina John Otong, misali sai na danna a kansa. Ina danna a kansa, kun gani me? Sai ka zo me, ga wani guri da aka rubuta info ɗin nan haka, ai ɗin nan, sai ka danna akai. Kana danna akai sai ka yo ƙasa, kun ga sunansa John Otong, sai ka zo haka. Kana zuwa haka kun gani, sai ka yo sama, ku dan yi haƙuri. Yawa, ga guri nan da aka rubuta nicknames, sai ka danna ana. Kana danna akai zai nuna maka haka, sai ka danna a nan gurin John Otong ɗin, sai ka danna akai. Kun gani yanda yake? Misali wannan ne suna, misali wannan ne suna, wannan ne John Otong ɗin nan. Kawai sai in zo in canja masa suna, sai in ce misali sunan mace, sai in sa masa sunan. Idan misali budurwa ce kike so ki canja suna ƙasar yake gani, sai ki sa misali, sai ki rubuta misali Maryam, ko kuma bari ka sa Zainab A, misali haka Zainab gaga A. To kawai sai kai haka set, kun ga sunansa ya koma Zainab A. In ka dawo baya wajen chatting da shi, kun gani Zainab A. To ko da an turo maka sako, wannan Zainab A din zaka gani. Kaga ka canja wa mutum suna a cikin Facebook Messenger. To wannan shine hanyar da ake canja wannan sunan. Saboda me? Kamar yadda na faɗa, wasu suna yin haka ne saboda sirri, kowa da irin kalar abin da yasa zai yi wannan abin.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni.
Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan tashata, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.